الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة فكانوا بآياتنا يجحدون. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor Egondo, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Asabar 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Fussilat, jiya mun tsaya aya ta 34, yau za mu tashi aya ta 44, yau za mu tashi aya ta 45. Walaƙad atayna Musa alkitaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
Kamar yadda muke bayani farkon kowane tafsiri cewa surar Makka ce, don haka abin da muke tsammani shine kira zuwa ga tauhidi da salo daban-daban wanda duk mai hankali zai fahimci cewa ba wanda ya cancanta abota da gaskiya sai Allah, tunda shi ke irin waɗannan ayyuka. Cikin abin da take akwai tasliya, shine lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba kai ne farau ba, an ƙaryata waɗanda aka gabanin ka, an gaya musu mai sihiri, an gaya musu mahaukaci, babu abin da ba a gaya musu ba, amma da suka yi haƙuri sai kasance suka samu nasara akan mutanensu. Yau ayar da za mu tashi irin wannan aya ce mai yin tasliya, mai yin lallashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wala qad atayna Musa alkitaba, hakika mun baiwa Annabi Musa littafi. Wannan sura Annabi Musa ake ta ambato ciki tun farkon ta har zuwa nan. Mun baiwa Annabi Musa littafi, fahtulifa fihi, sai aka yi saɓani game da littafin, wasu sun ka bi shi, wasu ka kibiyar shi. Don haka ba kai ne ya farko da muka aikowa wasu su bi ka wasu su kibiyar ka ba. Ka samu akwai wanda suka bi ka, akwai wanda ba su bi ka ba. To shi ma Annabi Musa haka muka ba shi littafi, sai aka yi saɓani akan littafin, wasu suka bi shi, wasu kuma suka kibiya tai. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba don kalima da ta rigaya daga Ubangijinka ba ta alƙawalin cewa ba a kama wannan al'ummar da azaba sai tashin alkiyama, laqudiya bainahum, da Allah ya musu hukunci tun yanzu. Wa'annan da suka kibiyarka da yanzu Allah ya sauko musu halaka irin wanda aka sauko su mutane Annabi Nuhu da ba su yi imani ba, irin wanda aka sauko su mutane Annabi Hudu, irin wanda aka sauko su mutane Annabi Salihu, irin wanda aka sauko su mutane Annabi Shu'aibu, irin wanda aka sauko su wanda suke ta ƙaryatawa.
To da ba don kalima da ta riga ba cewa na yi ma alƙawarin al'ummarka ba za a taɓa su ba sai ƙarshen, sai tashi alkiyama, to da yanzu an yi hukunci tsakanin kai da waɗanda ba su yi imani ba. Wa innahum lafi shakkin minhu murib, lallai su mutanenka suna cikin shakka, murib, suna cikin fargaba. Abinda a shakka shine abinda kake tsammanin gaskiya ne ko ƙarya ne, duk ɗaya ne gare ka. Murib shi ma nau'i ne na shakka, amma da fargaba, ko in ya zan gaskiya fa, ka afa a zo ya zama gaskiya. To haka mutanen da suke ciki, ko ƙaryata ma da suke yi, duk ƙaryata ka da suke yi, cikin zuciyarsu akwai wani abu da ke yarda da cewa zai yi gaskiya kake faɗi. Shine wa innahum lafi shakkin minhu murib, suna cikin shakka da fargaba game da abubuwan da kake faɗa musu. Wannan kamar yadda muka sha faɗi, ni sha faɗi in wannan ayar su muke sha ce ma tasliya. Tasliya shine rarrashi. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen ya ce wa minha, cikin abin da muke fahimta cikin wannan ayar, tasliyatul musabi bi dhikril mushariki lahu. Ana yi ma wanda musiba ta sama, ana mai tasliya, ana lallashi ne ta hanyar faɗa mai wanda a irin wannan musibar ciki, wanda a cikin irin wannan musibar. Kamar yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam an gaya mai, an ba Annabi Musa littafi, shi ma aka yi saɓani. Haka ba kai ɗaya cikin a ƙaryata ka ba, ka zo ka ce Allah ya ce, a ƙi yadda, wasu ƙi yadda, wasu ƙi yadda, ba kai ba ɗaya ne. Annabi Musa an yi mai haka. Haka ya ce wa minha tasliyatul musabi bi dhikril mushariki lahu. Ci abin da za mu fahimta cikin wannan aya, yana da kyawu a yi lallashin wanda musiba ta sama ta hanyar faɗa mai akwai wani can fa shi ma musiba ta sama, akwai wani can ma shi ma musiba ta sama. لأن الغرض من الإخبار أن الله أتى موسى الكتاب فاختلف فيه. Domin abin da a garari, abin da a fa'idar a gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba Annabi Musa littafi aka yi mai saɓani, tasliyatun Nabi sallallahu alaihi wasallam, domin a yi lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Wa ala hada fa yanbaghi tasliyatul musabi. Akan haka yana da kyawu a yi rarrashin wanda musiba ta sama ta hanyar faɗa mai wasu ma musibar nan ta same su, ba kai ne faro ba, haka lamarin yake. Wa minha ma yusamma bi ta'ziyatil musabi bil maut. Daga nan aka samu yi ma wanda aka yi ma mutuwa ta'aziyya, a cewa ne ai haƙuri, mutuwa hanyar kowa ce, mutuwa hanyar kowa ce. Kun ga da yake yana halatta har da kahiri a mai ta'aziyya, shi ma ana gaya mai haka. Abinda baya halatta a yi addu'a Allah ya rahama wanda ya rasu shi. Amma da musulmi da wanda ba musulmi, duk wanda musiba ta samu ana mai ta'aziyya, nuna mai haka lamarin yake, haka rayuwa take, mutuwa haka take, hanyar kowa ce, sai kowa ya tafi. Sai ce faman usiba bi mautin, duk wanda aka saba da mutuwar wani dan uwa ne, fa innahu min as-sunnati an yu'azza, yana cikin sunna ai mai ta'aziyya, ai yuqawwa ala sabri ala musiba, ai abin da aka fa'idan musibar domin a ƙarfafa mai yin haƙuri akan musibar da ta samai. Wa hadhihi tasliya sunna, wannan tasliya da ake na rarrashin mutane ita ce ta'aziyya, sunna ce. Lima fi dhalika min raf'i alamil musibati an akhika muslim, saboda abin da a ciki na ɗauke raɗaɗin musiba ga ɗan uwanka musulmi. Haka wanda aka wa rasuwa, wanda aka wa gobara, wanda wani ƙaddara ta samai ta haɗari, wanda aka wa sata, duk an shar'anta a yi musu ta'aziyya, a yi musu tanzanko, a yi musu tasliya, a rarrashe su, a gaya musu kalamai waɗanda za su sauwaƙa musu abin da suke ciki na wannan musiba. Wannan shi yasa Allah ke ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan ayoyi daban-daban cewa kada ka shiga damuwa, ba kai ne farau ba. Annabi Musa ma mun bashi littafi, bayan mun bashi littafi sai aka yi saɓani, wasu ka bi shi, wasu ka kibe shi. Amma fa ba don alƙawalin da Allah ya yi bai kama wannan al'umma sai ƙarshe ba, da ya yanke hukunci tsakaninsu, lalle ba za su gushe ba cikin shakka da kokonto da ɗarɗarɗin cewa abin da ka faɗi in gaskiya ne za a kama su da shi ranar lahira. Sai Allah ya ci gaba cewa man amila salihan fali nafsihi.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Allah ya ci gaba da wa'azi da jan hankalin mutane cikin wannan sura tare da kiran nau'ukan mutane guda biyu, waɗanda suka yi daidai da waɗanda suka yi ba daidai ba, da faɗin wanda ya yi daidai kai ne yawa, wanda ya yi ba daidai ba shi ma kai ne yawa. Wata ita jawo hankalin mutane kasancewa duk cewar da aka kai tauhidi, ka bauta ma Allah dan amfanin kanka ne.
Allah ce man amila salihan fali nafsihi, duk wanda ya aikata nagari, ya aikata kyakkyawa, to don kai ne yayi. In an je lahira shi zai gani, shi za a ba sakamakon ƙwarai, shi za a sawa aljanna, shi za a tsarsuwa daga azaba. Wa man asa'a, duk wanda ya munana, ya aikata ba daidai ba, fa alaiha, to ina akai ne shi ma, shi zai girba abin da ya aikata. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Ubangijinka bai kasance bi dhallamin, mai yawan zalunci ba ga bayi ne. To wannan yana cewa yana zalunci? Allah da ya kore cikin wannan aya ya ce bai kasance mai yawan zalunci ba ga bayi ne. To amma wannan baya nuna cewa Allah yana zalunci, ko ƙaramin zalunci Allah baya yi. Akwai dalilai da yasa Allah ya yi amfani da zallami, mai yawan zalunci. Na farko, ya yi amfani ta ce masigatul mubalaga, kuma sanannen abu ne aka ce mutum ba mai yawan zalunci ba ne, ya zai yi zalunci. Aka ce mutum ba bai yawan kisan kai, wannan ba a kore da cewa bai kisan kai ba, abin da aka kore bai yawan yi. To sai wannan aya ta zo ta ce wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Ubangijinka bai kasance mai yawan zalunci ba. Wannan yana nuna yana ko zalunci kaɗan ne, baya zalunci ko kaɗan, saboda ayoyi sun kore mai. Na fuska ta farko, akwai fuskoki da yawa. Fuska ta farko shine ayoyi da yawa, Sheikh Muhammad Aminu Shakiri cikin Adwa'ul Bayan, suka kore mai zalunci. Sai ya ce nafu sigatul mubalaga idza dallat adillatul munfasila ala an yurada bihi nafi asl al-fi'li fala ishkala li qiyam ad-dalil ala al-murad. Idan sigatul mubalaga ta zo tana cewa sigatul mubalaga shine yawan zalunci, ka'ida shine in an kore wa mutum yawan abu, to ba dalili ba ne na cewa baya yin wanda bai kai wannan yawa ba. To amma kuma ka'ida ita kuma tana ƙara tabbatar da in an kore wa mutum bai yi da yawa, sannan aka samu an kore mai bai yi gaba ɗaya, to wannan bai cin karo da wannan, sai mu riki cewa bai yi gaba ɗaya. Ka ce wane ba mai yawan kashin mutane ba ne, sai a samu kawo cewa wane bai kashe, bai taɓa kashe kowa ba. To wannan cewar da kai ba mai yawan kashe mutane ba, baya nuna ya kashe wani, saboda wannan ya bayyana. Sai ce wal ayatu dallati ala zalika kathira ma'rufa, ayoyin da ke nuna cewa Allah baya zalunci suna da yawa kuma sanannu ne, ka kaulihi ta'ala, kamar cewar da Allah yayi, inna Allah la yuzlimu mithqala dharratin, Allah baya zalunci ko ƙara azzara. Kaga can ya ce ba mai yawan zalunci ba ne, za mu ji fuskar me yasa yayi amfani da mai yawan zalunci can. Amma dai ka gane cewa ba mai yawan zalunci ba ne, to akwai inda ya kore maka ne kowane irin zalunci. Dan ya ce inna Allah la yuzlimu mithqala dharratin, Allah baya zalunci ko gwargwadon azzara. Wa qawlihi ta'ala, ya ce da Allah ya inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an, Allah baya zalunta mutane komai, komai kankanta ce Allah baya zalunta mutane shi. Wa qawlihi ta'ala wala yuzlimu rabbuka ahada, da cewa da Allah ya yi Ubangijinka bai zalunta ko mutum ɗaya, baya zalunta ko abu ɗaya, ko mutum ɗaya, ko aljanni ɗaya, ko mala'ika ɗaya, ko dabba ɗaya, ko ƙwaro ɗaya, ko guda Allah bai taɓa zalunta ba. Wa qawlihi ta'ala, da cewa da Allah ya yi wa wada'u mawazin al-qist yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a, fala tuzlamu nafsun shay'a. To Allah ya kore zaka wa'annan ayoyin ya kore bai zalunta ko mithqala dharratin, bai zalunta ko ɗaya, bai zalunta ko kaɗan. Suna nuna cewa wancan da ya ce bi zallamin tana nuna cewa zalunci ne gaba ɗaya ake yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, fuska ta biyu, cewa Allah ya kore zalunci saboda bayi suna da yawa. In yake wallahi mai yawan zalunci, saboda bayi ne suna yawan zalunci. Don haka cikin mutane in yawa aka ce an wa guda zalunci, cikin mala'iku, cikin aljannu, cikin ƙwari, cikin kifaye, cikin kwaɗi, cikin dabbobin tudu, cikin dabbobin ruwa, to ko guda guda an kawa yayi yawa. To Allah yana kore cewa ko guda bai wa cikin waɗannan. Yanzu mutum waɗanda an nan bayan duniya mutum biliyan 8, sai ka zalunci mutum ɗaya ba a cewa ka yi yawan zalunci. To amma kila ka ga cewa an zalunci mutum ɗaya, an zalunci aljani ɗaya, an zalunci mala'ika ɗaya, an zalunci kaza ɗaya. To sai Allah ya ce walaika wa ma rabbuka bi zallamin, Allah bai mai yawan zalunci ba ne. Wato wannan nau'ukan da suke da yawa zai ka in an haɗa sun fi nau'i 1000, sun fi nau'i dubu kaza, species ɗin da an bayan duniya sun fi nau'i miliyan kaza. To inda guda guda ake wa da an yi zalunci miliyan kaza, sai Allah kawai cikin su ko guda bai wa. Haka ba mai yawan zalunci ba ne, balle a ce a ko ina yawa yawa wani zalunci. Na uku, in an kore ma Allah Sigatul mubalaga, bai yawan zalunci domin girma ne, domin girma ne babba in zai zalunci ba zalunci guda yake ba, babba in zai zalunci da yawa yake. Sai a wannan ayar sai Allah ya kore shi, ya kore shi, ya kore shi gaba ɗaya. Wannan cikin ansoshin da malamai suka bai akan cewa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Ubangijinka bai kasance mai yawan zalunci ba, ya nuna cewa ko misƙalar zarratin baya zalunci a wasu wajaje, zaka Ubangiji ba mai zalunci ba ne. Sai Allah ya ce ilaihi yuraddu ilmu
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
وضل عنهم.
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص.
Sura ta ci gaba ga mabahith na tauhidi, abubuwan da tauhidi ya kunsa na imani da ranar tashin alkiyama. Allah ya ce ilaihi yuraddu ilmu sa'a, sanin lokacin da za a tashi alkiyama ga Allah yake komawa. Babu wanda ya san shi, mal mas'ulu an habi alama min as-sa'il, haka annabi ya ce da mala'ika Jibril ya tambaye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Wai yi tambaya wanda ya fi kowa daraja cikin mala'iku, wa aka tambaya wanda ya fi kowa daraja cikin mala'iku da mutane da aljannu, amma ya ce bai sani ba. In wa'annan guda biyu ba sani ba, to babu wanda ya sani. Don haka fa akhbirni an amaratiha, don haka sai dai a faɗi alamunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin wancan hadisin na Jibril. Don haka sanin radda za a tashi kiyama yana koma ma Allah ne, shi da ya sani. Ko ba ran tashi alkiyama ɗaya ya sani ba. Wannan filin na maka girman ilmin Allah. Na farko zuwa ne ya nuna maka za a yi tashin kiyama tabbas ne, amma Allah ɗaya ya san shi. Kasancewa Allah ɗaya ya san shi, to ya nuna girman sanin Allah, ya nuna girman ilimin Allah. To ba tashin kiyama ɗaya ya sani ba. Wa ma takhruju min thamaratin min akmamiha, babu wasu ƴaƴan itace da ke fitowa daga ɓawon su face ya sani. Don haka lokacin da zangarniya za ta fito, lokacin da lemu zai fito, lokacin da ayaba za ta fito, lokacin da abarba za ta fito, lokacin da kankana za ta fito, ke iya duk ya sani. Haka ya san wanda an nan Sokoto, ya san wanda an Maiduguri, ya san wanda an Ghana, ya san wanda an America, ya san wanda an China. Duk inda 'ya'yan itace suke, da waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba, to ya san lokacin da suke fita cikin ɓawonsu, wanda shi kaɗai ya sani. Kai ma mai gona sai dai kai ga shi ya fara tsiro, baka cewa ga ran da ya fara, baka iya sanin ga ran da ya fito, ga lokacin da, amma Allah ya sani. Duk wasu ƴaƴan itace da ke zuwa cikin ɓawonsu Allah ya sani. Wa ma tahmilu min unsa, duk abin da mace ke ɗauke da shi lokacin da mace ta ɗauki ciki Allah ya sani. Allah bai ce macin mutane ba, da macin mutum, da macin aljannu, da macin dabbobi, da macin tsuntsaye, da macin ƙwari, da ta kifi, da kowace irin mace in ta ɗauki ciki Allah ya sani. Mutum da shi da mata ta yana zama tana da ciki bai san tana da ciki ba. Kai mace tana zama da ciki wani sati biyu bata san tana da ciki ba, sai an je an auna sai a ce ai cikin nan wata ne ɗaya. Ita kuma yaushe fara jin alamu? Kila satin da ya wuce ta fara jin alamu. Ita ma bata san ciki ya shige ta ba, amma Allah ya san lokacin da wannan ciki ya shiga. Mutum yana da dabbobi, garken dabbobi, sai ga da ciki, sai ya ce wannan ga alama cikin ga ya kai wata kaza, shi ma bai san sanda cikin ya shiga ba, Allah ya sani. Macen tarmani da a gidanka in ta ɗauki ciki Allah ya san sanda ta ɗauki ciki, kaga baka sani ba. Shine wa ma tahmilu min unsa, kowace irin mace ta ɗauki ciki Allah ya san sanda ta ɗauki ciki, ya san mina na ta ɗauka. Kaga yawan ilimin Allah ya yi yawa, wannan shi ya cancanta a bauta ma. Duk da likita ka kai ne sai ya auna, sai ya ce eh cikin ga kaza ne, cikin ga kaza ne. Kuma in za a bari cikin nan gaba bai san sanda za, bai san bari za a yi ba ko haihuwa za a yi, sai an yi bari ya ce lalle an diba an ga an yi bari. Amma Allah kowace mace ya san lokacin ta ɗauki ciki, ya san abin da ta ɗauka. Shine wa ma tahmilu min unsa. Kai ka san wanda muke bauta ma, wanda ya cancanta a bauta ma. Wai da ke bauta ma wani wannan sun yi fada cikin babban kuskure, wanda kuskure ya yi girma da yawa, Ya girma ya kai girman ilimin Allah da ilimin waɗanda suke bauta, wanda ba su san komai ba. Babu abin da mutum ya sani illa abin da aka gaba nan, ko abin da aka gaba nan wani zai bace mai. Yanzu muna zuwa kwana biyu ce wani baka zuwa tafsiri, ya ce kullum sai na je tafsiri, yana nan gaba na da gehen ka na dama kuwa ban gane ba, ban sani ba, kullum ga ya gaba na. Haka muke ɗan adam, ilmin mu takaitacce ne. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Allah ya ce ba a ba ku sani ba sai kaɗan ne na ilmi an ka ba ku, da likitocinku da injiniyoyinku da mallamanku na addini da maginanku da kowa da kowa, ɗan kaɗan cikin ilmi an ka ba ku na Allah shine annan kuna ta sarrafawa. Yanzu ko yanzu Allah ya san duk ƴaƴan itace lokacin da suke fitowa cikin ɓawonsu. Allah ya san kowace mace lokacin ta ɗauki ciki, wala tabahu, kuma ba ta haihuwa illa bi ilmihi, sai da ilmi ne. Don haka ya san lokacin da wacce za ta haihuwa, ya san inda za ta haihuwa. Don haka kila akwai ka ta ɓaro ɓoye baka ga da ta haihu ba. Kila musa gidanka ka san tana da ciki, ko suka ganta da yara tana tahiya, ta ce a musa ga wani waje ta ɓoye ta haihu, ko ga ta ɓoye wani waje ta haihu, ko wani abu da ya kama da haka. Amma shi Allah ya san lokacin da aka ɗauki cikin, ya san lokacin da ake haihuwa ta. Wa yawma yunadihim, ranar da zai kira su waɗancan masu haɗa shi da wani wajen bauta, ya ce aina shuraka'i, ina waɗanda kuke haɗawa da ni, ni da ilmi na ya wanzu haka ya girmama haka, shin wai ina waɗanda kuke haɗawa da ni wajen bauta? Qalu atanna ka, sai ce ya Allah muna shaida maka, ma minna min shahid, mu ba shaidu muke ba, ban ma san mu haɗa su ba. Allah ba mu yi ba, su yi ƙarya ke ko? Allah ba mu yi ba, mu ba mu shaidun cewa akwai wanda ya cancanta a bauta mai tare da kai wajen a haɗa shi tare da kai wajen bauta. Don haka mu ba shaidu ba ne, muna shaida maka ba mu sani ba, muna shaida maka waɗanda muka haɗa su da kai wajen bauta saboda ba su cincinta haɗa su da kai wajen bauta ba, habba mu ma san mu haɗa ba, habba mu yi shirka ba ma, har mu ba shaidu ba ne. Sai Allah ce wa dalla anhum ma kanu yad'una min qablu, abin nan da suke kira kafin yanzu a duniya sai ya bace musu. Don haka ina abin da kuke bauta, aina shuraka'i, sun bace musu. Don haka ko su kama sunayen gumakan lokacin sun manta, babu ruwansu, ba su ma shaida sun yi bauta ba a duniya. Don haka mu tsaya mu bauta ma Allah yadda ya kamata, kan mu shiga cikin wannan. Wa dhannu ma lahum min mahis, sai su tabbatar da cewa yanzu babu matsera. Shine wa dhannu. Dhanna min al-adad tana cikin kalmomi masu ma'ana biyu kishiyoyin juna. Ana cewa dhanna fulan, wane yayi zato, yayi tsammani kaza. Ana cewa dhanna fulan, wane ya tabbatar kaza. Don haka ya amfani da dhanna wani lokaci tana nufin zato, wani lokaci tana nufin yaƙini, kamar yadda ta zuwa a cikin Alƙur'ani da nasosa daban-daban da haka. Sheikh Muhammad Amin ibn Shinqiti ya ce wa ma'lumun am anna dhanna yutlaqu fi lughati al-arab allati nazala biha al-Qur'an ala ma'nayayn. Yace sananne ne dhanna harshen Larabci da Qur'ani ya sauka da shi tana da ma'anoni guda biyu. Ahaduhuma, ma'anar dhanna ta farko, ma'anar an ce dhanna fulani, ashakku, yani shakka. In ana zato ana cewa dhanna, ka kaulihi ta'ala, kamar da cewa da Allah yayi, inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Hakika zato baya wadatar suwa daga gaskiya komai, don kawai kana zato, kana zato kake yi. Don haka zanna tana zuwa da shakka, zato tana zuwa da kuma yaqini. Yanzu wannan ayat ta nuna muna tana nuna shakka. Wa qawlihi ta'ala anil kuffar, da cewa da Allah ya game da kafirai ya ce in tabunnu illa dhannan wa ma nahnu bimustaqinin. Suka in tabunnu illa dhannan wa ma nahnu bimustaqinin, suka ce zato ne kawai babu da tabbas ma, ba da tabbas. Kaga suka wadin dhanna ta zo da ma'anar babu tabbas. Wasani huwa itlaqu dhanni muradan bihi al-ilm wal yaqin. Na biyu kuma ana amfani da dhanna ana nufi da ilmi da yaqini. Wa minhu qawluhu ta'ala huna, ciki akwai cewa da Allah ya yi nan, wa dhannu ma lahum min mahis, ay aikanu sun tabbata annahum laysa lahum yawm al-qiyamati mahisun, sun tabbata ranar alkiyama ba su da wala babu maguda, wala mahara, babu matsira, lahum min rabbihim, daga azabar ubangijinsu. Wa minhu bi hadha al-ma'na qawluhu, kuma yana cikin wannan ma'ana cewa da Allah ya yi, wa ra'al mujrimuna an-nara fa dhannu annahum muwaqi'uha, da mujrimai suka ga wuta, fa dhannu, suka tabbatar da Suka tabbatar da za su shiga wuta. Yanzu babu maganar shakka, ga su ga wuta ranar alkiyama. Ai aikanu zalika wa alimu, sun samu yaqini haka, sun san shi. Wa qawluhu ta'ala, da cewa da Allah yayi, alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, su ne masu tabbas in za su haɗu da ubangijinsu kuma inda shike za su koma. Da ayoyi da ya kawo masu ma'ana haka da yawa, sai ce fa dhannu fil ayati al madhkura kullaha bi ma'anar yaqin, ko kulluha bi ma'anar yaqin. Adhannu, shakka da ake faɗi a cewa adhannu cikin wannan ayoyi, dukkanin shi yana nufin al-yaqin. Don haka nan wa dhannu ma lahum min mahis, suka yi yaqini, suka tabbatar da cewa babu matsira, don sun ga sun shiga cikin azabar Allah, babu tunanin wani ya hita ko wani ya tsere. Allah ya tsare mu, ya tabbatar da mu akan tauhidi. Sai Allah ya ci gaba da faɗa mana halin 'yan adam, la yasamul insan.
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
Idan Allah ya faɗi hali a yayi ga halin da bai da kyau, ya faɗi ne domin mu jaye kan mu faɗa ciki. Allah ya ce la yasamul insanu min du'a'il khair. Dan adam mutum baya kosawa da addu'a alkhairi, kudo shi na so Allah ya bashi, Allah ya bashi, Allah ya bashi. Kullum duk abin da ya gani sai ya ga addu'a Allah ya bashi. Amma wa in masahu sharru, idan sharri ya same shi, fa ya'usun qanut, sai kasance mai tsananin yanke tsammani. Da Allah al-qunut ba su da, amma al-qunut ya fi tsanani. Sai Allah ya kawo su, sai ya ce fa ya'usun qanut, mai tsananin yanke tsammani ne. Don haka ana ce maka wannan ba wani ƙwarai ba ne, kakkari. Wani da ya samu faɗuwa guda sai ya ga cewa duk ya faɗi shikenan. In kasuwanci ya tafi jalli ne na farko ya kare, sai ya yanke tsammani gaba ɗaya. Wani in wata rashin lafiya ta kama shi, in ya kasance yana cin jarabawa, aka zo waye ya faɗi, sai ya ce shi kan boko ya da fayi da shi, sai ya bari. Duk ba haka, ba haka ne. Wannan hali ne na wanda bai da kyau. Don haka sai Allah ya ce la yasamul insanu min du'a'il khair. Dan adam baya yanke tsammani, baya kosawa daga addu'ar alkhairi. Amma wa in massahu sharru fa ya'usun qanut, da sharri ya same shi sai ya kasance ya asu ya same shi, sai ya kasance ya kosa, ya kasa, sai ya bari. Mutane da yawa suna bari tashin farko. Da ta mutum ya taso ya samu matsala, sai ce ni kan abin nan bai karɓa ba. To wannan ba al'adar ƙwarai ba ce. A ƙasar nan akwai wanda ya takarar gwamna ya faɗi, sai da ya dawo ya shugaban ƙasa. Ya yi takarar gwamna ya faɗi. Wani zaɓe ya zo ya takarar gwamna ya ci. Wani zaɓe ya zo ya takarar gwamna ya koma ci. Wani zaɓe ya zo ya takarar shugaban ƙasa ya ci. A ƙasar nan aka yi shi. Sai da da ya faɗi guda ce ni kan siyasa ba ta karɓan ba, kawai abu ga jayewa zan yi. Ina wanda ya kada shi takarar gwamna wancan lokacin bai wuce nan ba, nan ya ci. In mutum ya maka kayan farko, ba shi ke nuna cewa ya tsere maka har abada ba. Zai yi ka tashi kuma ka wuce shi gaba ɗaya, ya kasance ka shafe labarin shi. Don haka haka ake so ɗan adam ya zo. Masu motivational talk suna wannan, suna zaburar da mutane. Zan cewa ana zaburar da mutane a ce faɗuwar ka ba ita ke nuna ƙarshen lamari ya zo ba. Akwai mutane da yawa da sun faɗi daga farko, daga ƙarshe kuma sai Allah ya sa akiba, ya sa musu nasara, sai suka wuce. To amma ɗan adam ne haka yake, sai ya yanke tsammani da ya yi faɗuwa ɗaya. Sai Allah ya ce wala in azaqnahu rahmatan minna.
ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته، ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Sai wannan aya ta ƙara tabbatar mana wannan halin kafirai ne, kamar ta ku bayyana haka.
Kar ku dinga samun kosawa da kun tafi nema aka yi rashin nasara na farko, sai ku dinga kosawa. Sai Allah ya ce wala in azaqnahu rahmatan minna, idan kuma wani tausayi, wata rahama da gare mu ta shafe shi, min ba'di dharra massatu, bayan wani mugun abu ya same shi, la yaqulanna hadha li, sai ce wannan ai dubara ta ce, ai sai da ni faɗi kuma ni yi ƙoƙari ni shiga ni ta ni yi waye. Bai koma ga Allah da yake roƙo daga farko ya ce ya bashi, da ya bashi da wata musiba ta samu sai ya yanke tsammani. In Allah ya kuma yi wannan musiba, ya kawo rahama, ya fi tausayi ne, ya bashi lafiya, an ce wani ya jiki, sai ce na ji dama. Baccin da farko cewa kai Allah ya sauwaka, yana Allah ya bani lafiya, amma lokacin da lafiya ya jiki, ce ya ji dama, shi ya ji dama a abinai. Bai cewa Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo dama, bacci shi aka taro ko ya kawo dama, shi aka taro ko ya kawo sauƙi. Amma in rahama ta samai, la yaqulanna hadha, zai ce wannan da gare ni ne, ni ji dama, ni samar da abina. Wa ma azunnu sa'ata qa'ima, kafirai cewa suka yi babu ma tsammanin za a yi tashi alkiyama. Kuma ko da an yi ma, tunda wannan abin ga ya samu iyawan mu ce ta ba mu, wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lal husna, in ma za a mai da ni wajen Ubangiji na, to ina da abubuwan ƙwarai a can, ni za a ba abubuwan ƙwarai don ni aka ba duniya. Don haka a juma'a mai kyau daga Alhamis ake gano, daga Laraba ake gano ta. Tunda kuma duniya Allah ya ban kuɗi da ni'ima, ko lahira ni ba Allah zai ban kuɗi da dukiya da ci gaba. Shine wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lal husna. Sai Allah ya ce falan nabbi anna alladhina kafaru bima amilu, lalle za mu bai wa kafirai labarin abubuwan da suka aikatawa a duniya. Wannan duk a duniya suke aikata su, za mu ba su labarin ne. Wala nuziqannahum min azabin ghalib, kuma za mu ɗanɗana musu daga azaba mai kauri. Watan za su azabtu su gane waɗannan abubuwan da suka yi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Don haka Allah cikin siffofin kafirai ya faɗi suna ƙaryata tashin alkiyama, ya faɗi suna jingina ni'ima in Allah ya yi musu, jingina da kansu cewa tasu ce, ya faɗi cewa suna yanke tsammani in musiba ta same su. Haka duk wanda bai kamata ka yanke tsammani ba, a yanke tsammani. Innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqawmu dallun. Ba masu yanke tsammani daga rahama Allah sai mutane da suke matattu. Ba kaka yanke tsammani daga rahama Allah. Duk wani musiba da ka shiga, duk tsanani ka shiga, kai ta kyautata ma Allah zato cewa koranyewa za ta zo. In rashin lafiya ce, ka ce insha Allah Allah zai ban lafiya. Idan wani faɗuwa ne kai a jalli, Allah zai bani. Idan wani abu ne kan nema na ƙwarai baka samu ba, kai tsammanin cewa Allah zai baka, Allah zai baka gaba. Ga ƙarin halin ɗan adam, wa idza an'amna 'alal
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Allah ya ce wa idza an'amna 'alal insani, idan mun kawa dan adam ni'ima, a araba, sai ya kauda kai, shine ya ce wannan nauni a araba, sai ya bijire, wani abi janibihi, sai ya gyara jikin shi ne, sai ya nesantar da jiki ne daga bai son kusantar talakawa, bai son kusantar inda za a ce mai Allah ya bashi, bai son kusantar inda za a cire mai tunanin shi ya ba kai ne. Shine a araba, sai ya kauda kai, ya bijire, wani abi janibihi, sai ya nesa da sashen jiki ne, ya nesa, yana nuna cewa dubara ce. Wa idza masahu sharru, idan sharri ya same shi, rashin lafiya ta same shi, fa zu du'a'in arif, to mai babban addu'a ne, sai ya ta addu'a, ya ta fata Allah ya kuranye mai. In an kuranye mai, sai ya ce kai ne ni. Jiya da Allah ya nuna muna yadda ake ladabi, ya ce wa idza an'amna 'alal insani, idan muka yi ni'ima, wata Allah ke magana, idan mu muka wa ɗan adam ni'ima, a araba, sai ya kauda kai, wani abi janibihi, sai ya ja jikin shi nesa ya nuna. Amma in har in muka yi bai, sai Allah ya ce wa idza massahu sharru, in sharri ya same shi, bai ce idan mun ka saman mai da sharri ba. Ba a jingina sharri ga Allah. Annabi yana cewa wa sharru laysa ilayka. Ba ladabi ba ne ka ce rashin lafiyar ga da Allah ya azo min, kuskuren magana ne, rashin iya magana ne, rashin ladabi ne. Dole ne ka yi imani da Allah ya samu ma rashin lafiya, amma in an zo cewa kai rashin lafiyar ga da ta saman, Allah ya warkar da ni, ba rashin lafiyar ga da Allah ya dora min ni warke ba. Eh, ka kai babba ke da ko Allah ya dora wa kai ka warke ya ba kai abu a'a, cewa kai rashin lafiyar ga da ta saman, sai Allah ya warkar da ni. Haka shine ladabin magana. Sai Allah ya ce wa idza an'amna 'alal insani, idan mu, sai Allah ya kingi da ni'ima ga kai, in mun kawa dan adam ni'ima, amma.
Amma wajen sharri sai ya ce wa idza massahu sharru, idan sharri ya same shi. Kaga ya nuna cewa sharri shi yana samuwa ne, Allah bai jingina shi kai, amma dole ka an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, wajen imani kai, wajen ladabi ne na baki kawai. Mi aljanu suka ce su ma suka imani? Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim, sai suka ce mai rabbuhum rashada. Ba mu sani ba da aiko manzo da aka yi, sharri ne aka yi nufi ga wanda aka sa, ba su ce ubangijinsu ba. Am arada bihim rabbuhum, sai suka ce rashada. Ba mu san sharri ne aka yi nufi da mutanen ƙasa ba ko kuma alheri ne ubangijinsu ya yi nufi da su. Kaga Annabi Ibrahim shi ma haka ya ce ko alladhi yut'imuni wa yasqi, sai ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfi, wanda ke ciyar da ni ya shayar da ni, in ni rashin lafiya shi ka warkar da ni. Ciyarwa da shayarwa ni'ima ne, warkarwa ni'ima ne, sai jingina ma Allah. Amma rashin lafiya sharri ne, sai ce in ni rashin lafiya. Sai a cikin ladabi ga Allah, ba a cewa gobarar gada Allah ya kawo ma 'yan kasuwar Sokoto, ba a cewa haka. Mutane da yawa sai su yi fassa Allah ya kawo gobara. A'a, mu da nan kalamai ne na Allah. Kai tun wayo ka gari, tun da safe baka ga abin da Allah ya sai kawo gobara, tun da safe kaka sheda ka ki faɗin shedar ga da Allah ya sa ni ka tayi ba, ka ki faɗin wannan. Ka ci abincin safe, wani ya ci, wani ya ci riba, duk ka ki faɗi, sai gobara ka ce da Allah ya kawo. Wata sharri dai kake iya faɗi ka laƙa ma Allah. Tun sanda aka fara azumi har yanzu, har zuwa jiya lahiya lau. Yanzu an fara rana, wani zai fara laƙa ma Allah. Lokacin da aka yi mai daɗi yake cewa Allah ya kawo sauƙin azumi ne, ya kiya bai postin haka nan. Amma yanzu in ya ji zahin azumi sai ya laƙa, sai ya faɗi, kowa ya san cewa Allah ba sharri yake, azumi yake. Haka yake da shi ɗanka iza ka ba ka iya zuwa ko ba ka cewa sharri ya kai ba, amma za ka faɗi ka ce an yi rana. Wa ka yi rana? Wanda ya kawo azumi mai sauƙi kwanakin baya kake posting ka faɗi cewa ya sauƙi, amma yanzu da sharri ne bai ka zo ka faɗi, kowa ya gane cewa ga aiki. Don haka shi ɗan yake iza muna haka. Amma abin da a daidai shi ne in mun kawo na sharri mun yadda Allah ne, amma ba a faɗin suna yi wajen sharri. Don shi annabi na addu'a sai ya ce wa sharru laysa ilayka, Allah sharri ba zuwa gare ka ba ne, ba a jingina maka shi. Mu rashin iya magana ne. Kuma ko mai gidanka kuke tare da mutum, ya sai ma mota, ya biya ma school fees, ya yi ma kaza, ya yi ma kaza, sai wata rai ma tsawa, sai aka kika na gaya mutane mutumin nan tsawa ya kai ni. To Allah kai mai adalci ba, kai mai adalci ba. Dan adam ne, ba shi ya halicce ka ba, ba shi ya baka shida ba, amma ya biya masu kuɗin makaranta, ya baka abinci, ya baka wurin zama, ya sai ma mota, ya sai ma waye. Amma da yayi ma tsawa guda, sai kasance yanzu duka ka kai cewa sai ka gaya ma jama'a ko kai an kawo to za kai ba ainihin adalci ba, ai ba a faɗi kaza da kaza da kaza da ni mai na alheri ba. To don ni Allah kake keɓance sharri dai sai ka jingina mai sharri? Ba a haka nan. In kana son ka faɗi sharri, to sai ka faɗi duk alherin da ya yi ma, sannan ka faɗi wannan sharri. Haka ga an baka wahala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba za ka yi ƙididdigewa ba. Yayi ni babu ni, ya bani ni'imar iya gani, ya bani ni'imar iya magana, ya bani ni'imar shaka. Yanzu haka in ɗanɗana ina gane abinci mai gishiri da mai suga. Sannan in abinci ya shiga cikina ina iya yana narkewa. Duk in ka gama wani, sannan ka ce sabon ciwon kai, ka duk alheri da aka yi. Amma sai duk ka yi shuga waɗannan suka keɓance ka ce ya sabon ciwon kai ga da Allah ya sawo, kamar ba shi ya yi kan ba, ba shi ya ma ba. Ka ki faɗa mutane shi ma kan, amma za ka gaya musu shi ya sawo mai ciwo. Don haka wannan rashin ladabi ne da rashin iya magana. Don haka Allah ya ce wa idan amna ala al-insani a'rada, idan mun kawo ɗan adam ni'ima sai ya kauda kai, wani abi janibihi, sai ya ja jikin shi ne, sai ya nuna cewa ba mu ba ne. Wa idza masahu shar, idan sharri ya samai, fa dhu du'a'in arid, sai kasance mai tsananin addu'a ce, mai gitta addu'a ce, addu'a ce ta kasance mai yawa. Sai Allah ya ce kul ara'aytum.
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
Sai Allah ya ci gaba da kyace da su waɗannan kafiran, yana cewa kul ara'aytum in kana min indillahi, kace musu bi kuke gani to yanzu in daga Allah ne wannan Qur'ani yanzu, wannan annabin daga Allah ne yanzu, kuma kuka karyata shi, kuma kafartum bihi, sannan kuka bijire mai, kuka karyata shi, kuka kafirce da shi, man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id, wa ya fi zama cikin bata akan wanda yake cikin saɓani mai nisa, shiqaqin ba'id. Kuma Nabi Musa mun bashi littafi, sun yi saɓani, yanzu kun yi saɓani mai nisa.
Kun yadda da Allah ake bauta ma, amma kun ki ku bauta mai shi kadai, sai ku haɗa shi da wasu gumaka. Wannan yana nuna ɓacewar ku ta yi tsananin nisa. In wannan Qur'ani ya kasance daga wajen Allah ne, to kun shiga uku. Sanurihim ayatina fil afaqi.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi, lalle za mu gwada musu ayoyin mu a nahiyoyi daban-daban, a sararin samaniya, a cikin ƙasa, a gabas da su, a dama da su, za a yi ta ganin ayoyin Allah daban-daban waɗanda ke zuwa sararin samaniya. Mutum ya hau jirgi yanzu ya ɗaga ya wuce ya ga girgije da kai yayi wata, za ka ta ganin ayoyin Allah da suke nuna akwai Allah. Wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidun. Ga komai ka diba za ka ga akwai ayat da ke nuna Allah ɗaya ne. Haka Allah ce za mu gwada musu ayoyinmu a cikin nahiyoyi daban-daban, masu takawa zuwa sama, masu gina a ƙasa, masu cikin abubuwan da aka haihuwa, cikin abubuwa za su ta ganin abubuwa. Wa fi anfusihim, daga kawunan su ma za su gani, hatta ya tabayyana lahum annahu al-haq, har sai sun tabbatar da wannan Qur'anin gaskiya ne. Abubuwan da yake ta ba da labari da abubuwan da Annabi ke ta ba da labari, za a zo daga baya a yi ta gano gaskiyar su, a yi ta gano gaskiyar su, shine har sai sun tabbatar da cewa wannan Qur'anin gaskiya ne. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Shi yanzu bai ishi ubangijin ka ba cewa akan komai yana shaidu, ya san komai, gaba gare aka komai? Don haka abubuwan da ake gaya faɗi cikin Qur'ani, za a zo za a ke discoveries wanda za su yi ta gano cewa ashe kaza da aka faɗi gaskiya ne, ashe kaza likitoci an daɗe da an aza ciki ɗan jariri ne ake yake tashi, sai ƙarshen kafin century da ya wuce aka gano cewa ashe akwai lokacin da yake zama nutfatan, sannan mudgatan, sannan alaqatan da Allah ke ba da labari. Kaga wanda ya isa a gane mu'jiza ta Alqur'ani cewa ya faɗi wannan. Amma an daɗe sai aka ko tun yana ɗan ƙarami, likitoci da suka wuce shekaru ɗaruruwa sun zamanin da ciki ya shiga, ɗan jariri yake shiga, yake ta ƙara girma haka nan da ido ne da komai da komai. Daga baya, bayan an samu abubuwan diba, an samu, sai aka gane cewa ba haka ba ne. Sai ga ce Allah ya faɗi ba haka ba ne tuntuni a cikin Alqur'ani, da wasu abubuwa da yawa wanda Qur'ani ka faɗi daga baya a zo a gansu, a ga sun tabbata. To duk yana cikin sanurihim ayatina fil afaqi, lalle za mu nuna musu ayoyin mu a nahiyoyi daban-daban, wa fi anfusihim, da cikin kawunan su, hatta ya tabayyana lahum annahu al-haq, har sai sun tabbata da cewa gaskiya ne. Abinda abba a yi ba a cewa Qur'ani game da wannan ya sauka, ba Qur'ani game da wannan ya sauka, amma wannan ya shiga ciki. Ba cewa a saukar da ayar Qur'ani sai daga baya wani discovery a je a gano kaza, sai a ce ai akan shi ayar Qur'ani ta sauka. Ba akan shi ayar Qur'ani ta sauka ba, amma ce akan irin shi da wanda ya wuce irin shi da wanda ya wuce, wanda ba taɓa gani ba, wanda zai zuwa baya, ba san sadda tashi alƙiyama zai kasance ba, ba sai aka abubuwan za a ta discovery ba wanda za a gano, duk sun shiga ciki, amma kowane bi zatihi ba shi Allah yake nufi ba. Sai Allah ya ce awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Sun bi shi da ubangijin ka ba cewa shaidu ne akan komai, ya san komai, gaban shi komai yake aukuwa. Ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim.
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم. ألا إنه بكل شيء محيط.
Allah ya ce ala, ada ce mai a jawo hankalin mutane, ku saurara, ala, tsaya ku je da labarin yake, innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim. Su wancan kafirin da suke wa'annan kafircin suna cikin shakkun haɗuwa da ubangijinsu, cikin shakku suke, ba su da tabbas in ba za a yi tashi alkiyama ba. Suna ganin kila a yi, kila ka a yi, in an yi za mu samu wa in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lal husna, in ma an yi za a ba mu abin ƙwarai, kai kila ba a yi, ba mu yarda da za a yi. Zaka suna cikin kokonto daga haɗuwa da ubangijinsu. Kuma sai Allah ya ce bi rabbihim, ubangijinsu, ya jingina cewa rububiyya zuwa gare su, har yanzu ubangijinsu ne, ko sun so ko sun ki. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda, kowa bawan Allah ne, wannan ubangijin su ne. Ala innahu bi kulli shay'in muhit. Ku saurara ku je, a jawo hankalin ku, Allah mai kewaya ne ga komai, ilmi shi ya kewaye komai, ya san abin da suke tunani, ya san a cikin zuciyarsu suna da shakku ga tashin kiyama ne, sun ki samun yaƙini, Sun ki samun tabbas su huta, suna kila ayi, kila ka ayi, kila in ma an kai, kila mu za a ba abin ƙwarai tunda mu aka ba nan duniya. Ubangijinka da yake baka labari game da su ya kewaye ilmi game da su, ya san komai da komai game da su. A nan muka zo ƙarshen wannan sura. Mutum a zo an nuna min lokaci yayi. Abinda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Gobe za mu tashi a shura da yadda Allah, ita ma za mu yi karatu biyu ciki ko uku sai mu rufe. Da yadda Allah ran Talata za mu rufe tafsiri saboda uzurin tafiya insha Allah. Muna fata abubuwan da muka yi Allah ya karɓa, kurakurai Allah ya shafe su ya yafe muna. Neman tallafin marayu shi kuma gobe ya kamata mu rufe. A za ka ana yi yau, ana yi gobe. Don haka yadda za mu rufe za mu yi bayani nawa aka samu, kuma marayun da aka saba ba ana nan duk ana tattara su. Saboda haka sai bayan Laraba din insha Allah, ko daga ran Laraba insha Allah za a fara ba su. Don haka yau an ce mai akwai neman tallafin marayu, don haka sai a shiga a fara nema ta account 0001 1582488 Jaiz, 00 guda uku 1582488. Allah ya ba da ikon taimako.
Na'am. To Allah ya saka da alheri. Sai wanda suka aiko sako a cikin account kamar aka saba, akwai Hawwa'u Lawal a Bagiwa 20,000 da 10,000, Hassan J 5,000, Sumayya Yahaya 5,000, Balkisu Muhammad Baba 5,000, Zahra'u Mustapha 5,000, Sadiq Muhammad 50,000, Zalihatu Abubakar 5,000, Habiba Ishaqa 5,000, Ibrahim Umar 5,000, Hussaini Sale Business Enterprise 5,000, Abdullahi Ibrahim 10,000, Nasiru Abdulrashid 10,000, Fatima Usman Garba 5,000, Adam Aliyu Muhammad 10,000, Zainab Abdullahi 5,000, Fatima Bello Arabi 5,000, Binta Umar Kigo 5,000, Salamatu Garba 5,000, Muhammad Sani 5,000, Fati Baba Ballama 10,000, Muhammad Bashar Madaha 10,000, Aliyu Musa Argungu 5,000, Aisha Muhammad Isa 5,000, Adamu A. Muhammad 50,000, Lubabatu Muhammad Mai Lafiya 5,000, Alkali Usman Shatima 10,000, Husaina Abdulkadir 12,000, Nura Usman Ibrahim 5,000.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Mai tambaya na farko na ce Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Amin. Ya ce shi ko ya halatta idan mutum ya harce Alƙur'ani ko yana haɗa Ƙur'ani ya ci gaba da karatun shi ko da yana yanayi na al'ada? Ok, to mace ce kenan. Ma'ana tana haɗa Ƙur'ani, ko ya halatta idan tana al'ada ta ci gaba da karatun muraja'a kenan ko da ko ba ta cikin tsarki, ko kuma za ta yi amfani da waya?
A to ai shi ne karatu na farko abin da a cikin kanta shi babu iskali, za ta iya ci gaba da muraja'a abin da a cikin kanta. Ɗaukar waya shi ma bai da iskali. Ɗaukar waya ba kamar ɗaukar musaf ne, inda ake malamai ke saɓani ɗaukar musaf ɗin, ɗaukar shi Ƙur'ani. Amma waya ita ba ta ɗaukar hukunci, akwai Ƙur'ani ciki, ita waya ba ta da hukuncin Ƙur'ani. Misali, inda a'immal arba'a duk suna ganin babu mai taɓa Ƙur'ani sai mai alwala. Wannan haka yake a mazhabar Abu Hanifa, haka yake a mazhabar Malik, haka yake a mazhabar Imam Shafi'i, haka yake a mazhabar Imam Abu Hanifa. Amma a waya ba ta shiga wannan hukunci. Na biyu, yanzu Ƙur'ani ba a shiga da shi makewayi, amma waya in akwai Ƙur'ani ciki ana iya shiga da ita makewayi. Shi wanda a cikin waya kamar wanda a cikin kai ne. Yanzu in ka fashe wayar ba ka iya ɗauki Ƙur'ani, ba ka iya taɓo shi. Saɓanin in ka buɗe wannan za ka iya taɓa ka ga yana ga rubutu ga inda, amma na cikin waya ba a iyawa, kamar wanda a cikin kai ne. In mutum ya hardace Ƙur'ani, yanzu in ka fasa kan alaramma ba ka ganin ayoyin da yake karantawa da kai, babu su. Saboda haka ba ka ganin su. Haka ita ma waya da za ka fasa ta ka ce ka ɗauko ayar da a ciki ba za ka ganta ba. Don haka na Ƙur'ani, na waya baya da hukuncin wani. Zaka iya zama da shi ko kana da janaba, zaka iya zama da ita wayar taka, zaka iya ta shiga da ita makewayi. Kawai in ka shiga ka buɗe wannan app ɗin da adda Qur'ani cikin makewayi. Amma dai wayar umuman yana ciki, kana iya shiga, yana cikin kanka zaka iya shiga, babu iskali. Mai haila za ta iya karanta daga waya, za ta iya karanta daga hardarta. Wallahu ta'ala a'lam.
To mallam ya ce idan mutum ya samu sallah mai raka'a huɗu, ya samu raka'a biyu, shin raka'a ta biyu da ya samu da liman, ma'ana zaman farko da ya samu da liman, zai wa salati tahiyya da salati, ko kuma zaman da zai yi shi kaɗai shi wa tahiyya da salati?
Dukkanin su zai mai musu tahiyya da salati. Wallahu ta'ala.
Wannan ta ce na hukuncin mijin da ke ƙaurace ma matar shi, idan ta neme shi sai ya ce mata ba shi da lafiya ko ya gaji har tsawon watanni, saboda haka sai ita ma ta ƙaurace mata.
Oh, shikenan.
Shikenan.
Wannan ba irin tambayoyin general ba ne. Ku fahimci juna, ku tafi wajen wasu, wani ɗan uwa ko wata ƴar uwa ki kai ƙara, ko wani mallami da zai kiran shi a ji me yasa haka. Duk wa'innan abubuwa akwai dalilai, ba haka ɗaya ƙaurace mikin ba. Zai yi bai da lafiyar gaskiya ne, zai yi akwai wani dalili na wahjuruhunna fil madaji'i, zai yi akwai wasu dalilai da ba a sani ba. Don haka ba ta hukunci yayi kaza sai an san wani sababi yasa yayi haka. Don haka wannan sai ki tuntuɓi, ku zauna ku fahimci juna, ko ku tafi zuwa wani ɗan uwa ko wata ƴar uwa ko wani mallami a unguwa, wani limami dattijo mai shekaru da yawa, sai a walwale muku, sai ki ji me yasa yake haka. Wallahu a'lam.
Wannan ya ce malam, ne hukuncin wanda aka ba bashi kuma bai biya bashin ba sai ya tafi umra da kuɗin mutane?
Sai a buga mai waya ko a yi mai chat a ce mai bashin ka baka biya ba, kila da ce ma transfer sai ya biya ka. Wannan wani ne ya araya bashi, ga alama bai biya ba ya tafi umra, to ka tura mai text message ka ce mai, ko ka tura mai chat ta WhatsApp ka ce mai ka tafi umra kuma baka biya ni bashi na ba, zai gaya ma me yasa bai biya ka ba. Sannan kuma zai yi ba ku yi ya biya ka kafin ka tafi ba. Akwai wani bashi da aka ɗauka sai bayan wata 6, akwai wani bashi, duk wannan bashin baya bayan a ce sai an biya shi yanzu. Za ka je ka tuntube shi ka ji me yasa bai biya ka bashi ka bai tafi umra, wallahu ta'ala.
Na wani ce malam, Allah, mutum ne ya sha'afa kuma wayarsa ta ɗoke, bai tashi da wuri ba, ko da ya tashi sai ya ji ana kiran sallah, bai gane wani kiran sallah ba na farko, kawai sai ya fara cin abinci. Sai yana cikin cin abinci sai ji an tadda sallah, kuma bayan haka sai ya sha ruwa. To Allah da Allah ya hukunci azumin sa?
Duk ya san wani kiran sallah, duk ya san, to kai ya ci abinci, duk ya san. Idan azumi bai da azumi, don haka yayi ta istighfar ya tuba ga Allah sai ya ranka shi. Da ganga ya san, ya san an kira sallah da biyu ne. Za ka sai ji an tadda sallah.
Na'am. Wanda ce Allah gafarta malam, wacce ta ce ita ce ta yi sallah da riga mai hoto, ba ta sani ba, sai bayan ta ƙare sallah sai ta tuna cewa rigar da ta yi sallah ko da take jikinta tana da hoto, za ta sake sallah?
Ba a sallah da riga mai hoto kamar yadda muka yi bayani a kwanakin baya, amma bai cikin abin da ke ɓata sallah. Idan an yi sallah an gama a ce sai an ranka, ba a rankawa, wadda aka yi a baya ta yi, wallahu ta'ala.
Ta ce eh, wannan ta ce ita ce take biyan liman sallah, bayan ya gama karatu sai ya yi kabbara zai yi ruku'i, ita kuma sai ta yi sujuda, tsammanin cewa a to an kai ta yi sujuda.
A zai yi ayar sujuda ce ya yi kabba ya yi ruku'i, yana ana haka.
Ok, to.
Zai iya kawo ayar sujuda, maimakon ya yi sujuda sai ya ruku'i, sai ta je sujuda.
Na to sai ta yi sujuda kawai, ta ce sai ta ji ya taso ya ce sami Allahu liman hamida, alhali ita ta cikin sujuda. Ya kamata? Ta ce ya makomar sallarta?
Makomar sallar ta ita adda kuskure tun farko. Ba a biyan liman sai in ana ganin sahu. Wannan shi yasa ta mata cikin gida ba su biyan liman. In kuna so ku yi sallar ku a masallaci, jami'i kuke so, to ku nemi izini mazan ku su ba ku zo masallaci, ya zan cewa kuna cin kan sahu. In an yi kabbara kowace ce za ku san abin da aka yi. Wannan ɗaya daga cikin surori da ke faruwa. Akwai wata sura da ba wannan ba. Liman ya yi raka'a biyu, ya yi kabbara, maimakon ya zauna ya tashi tsaye. Na kusa da shi sai mai subhanallahi bai dawo ba, ya wuce. Ke kina can gida baki ji subhanallahi su ba. Sai ki zaman ki, kin aza zama ne tunda ayi kabbara. Kina nan zamne ki ji an yi ko ta kabbara ki miƙe, ashe ruku'i ne. Kina nan tsaye sai ki ce sami Allahu akbar. Duk sai ki rasa. Duk laifin wane? Duk laifin ki ne. Ba daidai ba ne. Don haka ba biyan liman sai in ana ganin sahu. Wanda yake sun ga abin da yake yi sai su yi. Ke da ki haka Hukuncin ki shine sai ki sauri ki taso ki yi ruku'i, ki taso sai ki bi shi. In kina ciki haka, wato in waje ɗaya kuke ne. In misali a ce waje ɗaya kuke, ka samu irin wannan matsala, amma in ba waje kuke ba, kina gida, sallar ki ta riga ta lalace, ki aje ki ci gaba da abin ki. Da ba akwai masu ganin cewa ko ba ya haka ba baki da sallah, ki bi shi sallah haka baki da ita. In dai kina can gidanki lasfika ɗaya ka kai miki, to ba sallah ba ta yi, ba a biyan liman da haka. Don haka in misali ciki ake cunkoso ne yayi yawa, kuka yi kaza, kika yi kaza, to sai ki taso ki yi ruku'i ki bi shi haka. Duk wanda ya irin wannan yake yi, sai ka taso ki yi ruku'i, ki ɗago ki bi shi, a ci gaba da sallah, ya ɗauke miki. Wanda ke biyan liman bai da kabliya, bai da ba'adiya, bai da yadda raka'a. Wallahu ta'ala.
Na'am. To shi ma dai wannan matsalar sallah ce, cewa mace ce ta ce ta bi sallah a wani masallaci, a yi sallar tarawih, da liman ya yi raka'a, da ya yi raka'a uku, ma'ana bai zauna ta biyu sai ga ta uku, sai kuma ya sallame. Da aka yi masa gyara sai ya tashi ya cika raka'a guda, da ya gama tahiya sannan ya miƙe maimakon ya yi sallama, ma'ana ya raka'a guda ta biyar kenan, ya yi tahiya kuma ya sallame. Ta ce shine nake son ƙarin bayani akan hakan, don wasu sun masa gyara amma kuma ya faɗi wani abu wanda ita bata muryarsa bata kawo, bata ji bayanin da ya ba. Daga baya kuma sai aka tashi aka yi shafa'i da wuturi.
Ku tattara mai wani abu ya ƙara na sahur da buɗe baki. Ya sallame ba idan ka sallame ai bai subhanallah, ya tashi ya rabu da ko sallah ya ko sallame, akwai yadda damuwa damuwa. Za ka ku ɗan lallashe shi, ku dinga ba limaman ku sadaka, ku dinga kawo musu abu, suna buƙata da yawa, suna buƙata ba su faɗi ba. An sa alaramma, an sa wani dattijo yana ba da sallah, ya bukatoci ne sun yawa, ga sallah ta yi kusa, yanzu na tunanin kunkin sallah da kaza da kaza. To wannan limamin hukunci ne, ku tattara mai sadaka ku bashi a har gaba. Wallahu ta'ala.
Wannan ce yana yin sallar nafila bayan ya yi sallar isha'i, ko bayan yin sallar nafila, in yi sallar isha'i sai ya bari sai ƙarfe 3 na dare ya tashi ya sallar nafila. Ya ce shin yin ta bayan sallar isha'i ya fi falala ko kuma ya bari sai cikin dare?
Yin ta ƙarshen dare ya fi ga wanda ya tabbata zai tashi. Wanda bai tabbata zai tashi ba kuma yin ta farkon dare ya fi. Don haka ya danganta, ko wani sashen dare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi qiyamul layli bayan isha'i immediately. Akwai lokacin da ya yi ta tsakiyar dare, akwai lokacin da ya yi ta ƙarshen dare. So ɗaya ya taɓa yin ta daga farkon dare zuwa ƙarshen dare, daga bayan isha'i har alfijir ya keto yana sallah. A ya ce mai wannan sallar da baka taɓa yin irin ta ba, ya ce inna salatu ragbin wa rahbin, sallah ce ta kwaɗan abin da inda Allah da kuma tsoron abin da inda shi na azaba. Don saboda haka wanda zai iya tashi ƙarshen dare ya yi yafi, wanda bai iya tashi ƙarshen dare ya yi ta farko ya fi ya kwanta bai yi ba. Wannan a azumi da wajen azumi duk ɗaya ne, wallahu ta'ala.
Na wanda ce malam, game da tambayar da ka yi bayani akan ta jiya akan abin da ya shafi kayan lefe da kayan ɗaki. Ya ce mallam, a baki ne ake faɗin kayan ɗaki cewa wai na ango ne, bayan idan aka sake ta za su kwashe kayansu ko cini ba su bari, amma shi kuma ango kayan lefen da ya yi sai ka ji ana cewa kayan ta ne ko da kuwa suke ta. To malam, me hukuncin angon da ya amshe kayan lefensa bayan ya saki matarsa a shari'anci?
Na farko dai waɗancan kayan sai ka a kawo tun da ba naka ba ne. Ai wannan ce ka auhar zuwa a kawo ka amfani da su, ai kai ka amfani da su. Ko da an aladance in an sake ta tana kwashi kayan ta tafi da su, kai dai ka amfani kuma kai an kawo. In ba a kawo maka wani jini ne za ka yi, in ba a kawo maka ƴan uwanka ƙananan maganganu za su yi, shi muke magana. Na biyu, in ka sake ta kai da kanka ka rubuta saki ba ka ansa komai. Wa ataytum ihdahunna qintaran wala ta'khudhu minhu shay'a. Allah ce ko yankin dutsen zinari kuka ba ta, ku karɓi komai. In dai kai ka rubuta saki ka sake ta. In ita ta nemi a yi hulɗi lokacin za a ci a biya ka kayanka, sai alƙali ya auna mi za a biya. Amma in kai saki to baya halatta komai, sadakin ka da lehenka da komai duk an duk ka canya abinka. Wallahu ta'ala.
Shi kenan, insha Allah.